أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Yan uwana musulmi, ina muku barka da wannan lokaci, ina muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda za ku ga title na ba da sanarwa, ya yadda za ku ga sanarwar yanzu kai tsaye, sanarwa ne wanda take da muhimmanci zuwa ga lokacin yan uwana musulmi, musamman mabiya wannan shafi mai albarka, wannan shafi namu na Bin Alqasim Asad Islam. Allah ta'ala muke roƙo ya ƙara mana albarka, ya ƙara mana lafiya, ya kuma ƙare mu da son juna da kuma kishin addini da abubuwa makamantan wannan. Wannan sanarwa sanarwa ce wadda take bi wasu muhimman abubuwa da nake so masu bibiyan mu wanda suke da kishin musulunci ya ci gaba da kuma son da'awan mu, wanda suke ganin suna da ra'ayi da jin daɗin abubuwa da ake na da'awa. Da wannan sanarwa ne musamman zuwa gare su. Da farko dai, ni mai magana suna na Rashid bin Alkasim, wanda wasu da dama suka fi sani da Asalul Islam, mai wannan shafi ta Bin Alkasim. Wannan sako ina so daga nan har zuwa WhatsApp a tura ma jama'a domin su saurari wannan sako mai muhimmanci. Wannan sako da nake da shi mai muhimmanci ta magana ce kamar haka. Kamar yadda kuka sani, harkar da'awa a Najeriya tana da wahala. Sannan harkar da'awa, taimakonta da addini, musamman taimakon lamarin ya ci gaba, abu ne wanda za ku ga ana samun matsaloli sosai. So kamar yadda tsarin da'awar mu yake, ba ko da yaushe ba ne muke sanarwa ga mabiya cewa ayi kaza, ayi kaza, sai in matsaloli sun taso, musamman ma matsaloli ina ga na abin da ya shafi marayu ko kuma abin da ya shafi abubuwa da ya shafi activities na wanda tun azumi mun yi su sun gabata, ba mu sake waya ba saboda wasu dalilai. To yanzu akwai babban ƙalubale da muke da shi a gaba, musamman kan harka ta da'awa, wanda shi addini kowa yana ba da iya gudunmawar da Allah ya bashi ne. Mai wa'azi zai ba da gudunmawarsa na wa'azi, mai dukiya ya ba da gudunmawarsa ta dukiya, sannan mai ba da shawara ya ba da gudunmawarsa ta shawara, mai addu'a ya ba da gudunmawarsa ta addu'a. Daidai gwargwadon abin da kake da shi, to da shi zaka bayar a matsayin gudunmawanka na addini. Kar ka yadda a ce addini baya amfana da kai, kake amfana da addini. Duk lokacin da aka waye gari cewa baka addini baya amfana da kai, kai kake amfana da shi, an samu matsala. So ake a koda yaushe addini ya riƙa amfana da kai. Shi yasa za mu ji Allah da kansa yana cewa: "Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin." Ya ko da suka imani, ku ji tsoron Allah, rai ta dubi me za ta gabatar dan gobanta. Goban nan ba gobe da ake magana wai gobe Laraba, Talata ba, a'a, ana magana goben kiyama. Ya zama kai aikin da zai taimake ka zuwa gobe ranar alkiyama. A gurguje, abin da nake so in ba da sanarwa akai shine, a harka ta da'awar mu akwai abin da tuntuni ya dan tsaya mana a rai, wanda muna ta ƙoƙarin yadda za a yi abin ya tabbata. To shine muka ga cewa ya kamata a yi musharaka da ƴan uwa wajen ganin an cimma wannan buri. Wannan abin ba kuma ba ne face abin da ya shafi mota ce ta da'awa, wacce muke so wannan ƙarƙashin da'awar tamu ta mallaka domin shiga gurare wajen isar da saƙon Allah. Ina so a matsayin ku na masu bibiya ku yi sharing ɗin saƙon zuwa ga waɗanda kuke san za su iya yin wani abu, za su amfana, za kuma su ba da irin gudunmuwar da ake buƙata. Muna so mu samu mota ta da'awa wacce za ta taimaka mana wajen shiga gurare don yin wa'azi, wanda a yanzu haka ƙarƙashin tafiyar a kowanne matsalar, wanda da dama mutane ma wasu in sun gayyace mu wa'azi ba a samun daman amsa, wasu kuma ana iya amsa, amma matsalan abin hawa, motar nan ta da'awa, yana daga cikin ƙalubalen wannan tafiya tamu. To alhamdulillah, abin da muke so kuma ba wani abu ba ne face ciko ake nema. Already za mu iya cewa akwai wasu kuɗaɗe da muke expecting a samu, sai dai irin ciko da ake nema mutane su cika a samu mota mai kyau wacce za ta riƙa yin da'awa. Yanzu adadin abin da ake nema, muna so daga yanzu, daga wannan yau muna 1 ga watan August, daga yanzu zuwa ƙarshen wannan watan muna da target ɗin muna so mu ga ko za mu iya samun wannan kuɗi wajen jama'a. Kuma in Allah ya yarda, duk sati za mu yi wannan sanarwar, ma'ana duk ranar Litinin kenan.
Tunda yau aka fara, duk ran Litinin za mu yi irin wannan sanarwar don mutane su riƙa ba da gudunmawa. Idan muka lura, idan muna karatu, za a ga akalla mutane suna kallon karatu ɗaya 1,000, 2,000, duk da kasancewar shafin is under restriction, shafin akwai ɗan matsaloli na rashin reaching da yake mutane ba kowa ke gani ba. To amma dai a irin matakin da ake a yanzu, za ga akalla mutane 2,000, 3,000 suna iya kallon karatuttuka makamancin wannan. To idan aka samu mutane 1,000 cikin masu bin karatuttuka, kowanne ya ba da ₦1,000 akalla, kowanne zai ba da ₦1,000, tun daga masu bin mu ta WhatsApp har zuwa masu bin mu ta Facebook, duk wanda ya ba da ₦1,000, to idan kai times ɗin 1,000 so 1,000, to zai baka miliyan 1. To kuma adadin kuɗin da muke nema duka bai wuce miliyan 1.5 ba. Adadin kuɗin da muke nema bai wuce miliyan 1.5 ba domin a cika a siya wannan mota. Mai yiwuwa akwai wanda zai iya shi kadai zai iya ɗaukar nauyin abin da ake so a samu na mota. To saboda haka yanzu mutanen da suke kallo a adadinsu, za a ga cewa daga nan zuwa anjima za a ga adadin mutane 500 sun kalla. To a ce a cikin 500 ɗin nan kowa ya ba da ₦1,000, wanda 1,000 na san da wahala in tafi ƙarfin ka a yanzu, saboda iya datan da kake sa ma tafi ƙarfin 1,000, saboda yanzu datan 1,000 ba data ba ne. Akalla datan da zaka sa a wayanka 15 zuwa sama, zuwa 3,000, zuwa 5,000, zuwa 6,000 da sauran abubuwa makamantan wannan, wanda 1,000 ma, datar 1,000 ko 1,500 ba ma ya iya wadatan ka zuwa sati. To kaga a cikin 1,000 kowanne ya ba da ₦1,000, kaga an aka yi times nashi so 1,000, mutane za su ba da miliyan 1 kenan. Idan mutane 2,000 suka ba da ₦1,000, to za a samu miliyan 2 kenan. To mu kuma target ɗinmu mu samu miliyan 1.5 wanda za a cika a siya wannan mota. To saboda haka a wannan mataki kuma kar ka manta, in ka ba da kuɗin nan ba ni ka ba mawa ba, addini ka ba mawa. Kar ka yi tunanin cewa zaka amfana ne kanka zaka amfana. In ma ka hana kanka ka hana, domin Allah da kansa yake cewa ha antum haula tud'auna litunfiqu fi sabilillahi faminkum man yabkhal wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsihi, sai ce wallahu ganiyyun wa antumul fuqara. Ga kuna ana kiran ku taimaka wa addini, Allah ce daga cikin ku akwai masu rowa. Za a ga abin da bai wuce ₦1 miliyan ba zuwa miliyan 1.5, sai ga wasu an taron dangi ake iya yin shi addini. Amma individually in za mu yi harkoki na sha'ani na biki da sauransu, kowa yana iya kashe naira sama da miliyan 1 ko sama da miliyan 2, shi kaɗai zai iya wannan. Amma harka ta addini, abin da bai wuce ₦1 miliyan zuwa biyu ba zuwa uku, wai sai an taro an yi karo karo ake iya haɗa shi. Kaga abin babban abin kunya ne wannan. To saboda haka abin da muke kira zuwa ga jama'a, akwai mutanen da suna nan a gefe za su iya ƙoƙarin su domin ganin sun ba da abin da ya sauka domin a cika. To yanzu cikon ake bayarwa, wanda su kuma za su bayar a cika a je a siya. To saboda haka za mu yi amfani da wannan dama zuwa ga mabiya da suke bin wannan shafi, mu ba su account number. Duk wanda yake da dama, idan ka san kana da wani wanda yana da kishin musulunci, ka nuna mishi wannan abin da ake buƙata. Da'awa muke so mu riƙa zuwa wajajen karatuka da ake zuwa a samu mota, da kun ga matsala ta insecurity a yanayin yadda muke gwagwarmayan nan, to kaga akwai damuwa. To saboda haka a wannan mataki zan ba da account number ga dukkan wanda yake so ya taimaka. Dan Allah muna buƙatan akalla kowa, idan ka ba da sama da 1,000 muna buƙatan sama da haka, amma akalla muna so ka ba da ₦1,000. Amma in zaka ba, ga wani ya ce zai ba da 5,000 yanzu na gani ya rubuta a ƙasa. To kaga shi ire-iren su, a ce wani ma a ce zai ƙara ya ba da 5,000, kowa ma ya ba da, to za ga daga nan zuwa ƙarshen wannan watan muna sa ran za mu tara wannan kuɗaɗe ko sama ma da abin da muke nema, domin a samu a sai wannan mota ta da'awa don ta rage mana wahalhalu da dama. An gayyace mu wa'azi, wallahi ba ma samun daman zuwa saboda rashin motar nan. Wahala musamman Abuja nan, idan ba a da mota ana wahala sosai, masu da'awa na wahala. Saboda haka yanzu nan za ku ga na sa account number a comment section, mutane za su iya ganin sa a comment section. Ko kuma bari in fara kiran account number tukunna, sannan sai in sa shi a comment section. Sannan zan ba da number da za a iya tuntuɓan mu a same mu, domin duk wanda watakila wani yana so ya samu directly ya ji asalin jawabi daga bakin mu, wanda shi ma zai iya ba da wata gudunmawa, to shi ma za mu iya ba da namba domin ka sami. Za mu da namba guda biyu, namban sakatare da kuma namba ta, in Allah ya da wanda za a iya samu na insha Allah ta'ala. Saboda haka sunan account number din shine Asalul Islam Da'awa Foundation, shine account wannan, shine account namu na da'awa. Sannan lambar account din shine 000 guda uku, sai 98, sai 99, sai 393. Sunan bankin Jaiz Bank. A nan ne zaka iya saka wannan kuɗin naka. Akalla muna son kowa ya ba da 1,000. In zaka ba da sama da 100,000 zaka bayar, muna buƙata. Amma dai mai ƙaramin ƙarfi akalla muna so ya ba da 1,000. In kana da halin 2,000 ka bayar, in kana da halin 3,000 ka bayar, in kana da halin 5,000, 10,000, 20,000, 50,000, duk muna buƙata har mu samu mu kai wannan matakin. Muna sa ran a ce kafin ma ƙarshen watan nan a ce mun samu wannan kuɗi, an je an sayi wannan mota.
To saboda haka bari su sake maimaita: 000 guda uku 98 sai 99 sai 393, Asadul Islam Da'awa Foundation, sunan bankin Jaiz Bank. Yanzu nan zan sa shi a comment section sai ku gani don ku wato ainihin samu daman sakawa. A comment section za ku iya gani, gashi nan zan saka shi, mutane za su gani, za su gani. A yi haƙuri da Allah saboda typing nake yi. Allah ta'ala muke roƙo. Kuma akwai addu'a ta musamman ga dukkan wanda zai taimaka. Ni ina da wata addu'a da zan masa. Ya Allah, duk wanda ya ba da 5,000, ya Allah ka bashi 500,000, ninkin ba ninki. Duk wanda ya ba da ₦2,000, Allah ka bashi dubu sama da ninkin abin da ya bayar, ka ninka mai 10. Jaiz Bank. To za ku gan shi a comment section yanzu nan na sake shi. Za ku ga gashi nan, Asadul Islam Da'awa Foundation, gashi nan na sake shi a comment section. Ga account number ɗin nan wanda za ku iya ɗauka ku tura abin da ya sauka. Ya Allah, dukkan wanda ya ba da gudunmawa domin a taimaki addinin naka, Allah ka san bukatunsa. Wani da ne magana game da irin wannan taimako ya ce ya taɓa ba mu wata mata ₦10,000. Ya ce da ya bata ₦10,000 kyauta, ya ce wallahi 10,000 nan ya ita kenan gare shi. Sai ga matan nan tana cikin tsananin buƙata. A wannan mataki da ya ga tana cikin tsananin buƙata, ya ce wallahi iya 10,000 nan gaba ɗaya ɗauka ya bayar. Ya ce wallahi zuwa yamma ya samu ₦500,000. 500,000 Allah ya bashi tukuici. Dan Allah dama alƙawarin sa cewa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu, sai ce huwa khairur raziqin. Babu wani abin da za ku taimaka na addini face sai Allah ya mai muku, alƙawarin Allah ne. Da haka mu kuma addu'an da za mu yi, Allah muke roƙo ya cika muku alƙawarin ku. Duk wanda ya ba da 1,000, Allah ka bashi 100,000. Duk wanda ya ba da 2,000, Allah ka bashi 200,000. Duk wanda ya ba da 5,000, Allah ka bashi miliyoyin kuɗi. Duk wanda ya ba da 100,000, duk wanda ya bayar, muna roƙo Allah ya ninninka masa. Kuma za mu ci gaba da yin wannan addu'an dauman insha Allah ta'ala. To saboda haka ƴan uwa, ga account number nan za ku gan shi a comment section. Duk wanda yake kallo ya duba comment section zai ga gashi nan Bin Alqasim na yi comment da Asadul Islam Da'awa Foundation, Jaiz Bank. Duk wanda yake da hali ya tura abin da ya sawwaka da Allah, kuma a yada mai ƴan uwa. Wandalla alal khairi, idan baka da halin da zaka taimaka, ka san wanda zai iya taimaka, ka yada ka bashi ya taimaka. Domin annabi ya ce man dalla alal khairi ka fa'ilihi, wanda zai nuni zuwa ga alheri kaman wanda ya aikata ne. To saboda haka ku tura zuwa ga waɗanda kuke ganin za su iya taimakawa. Daga nan zuwa ƙarshen August mu ga nawa za mu iya tara. Shin mutane za su iya ba mu naira miliyan 1.5? In kuma akwai wanda zai iya ɗaukar duka kuɗin ya bayar, ko kuma yana da motar ma da zai ɗauko ya ba mu, muna buƙata. Mu kuma akwai addu'o'in da za mu masa na alheri, in Allah ya yarda ba zai tagayyara ba, Allah kuma ba zai wato ainihin wulaƙanta shi ba saboda taimakon addini da yayi. To saboda haka a wannan babin nake cewa ƴan uwa, wannan shine sanarwar da nake so dama in yi. Kuma kar a manta, wannan shafin namu akwai ɗan matsaloli da Facebook suka ɗan ba ma shafukan masu da'awa. Mutane da dama za su ga cewa kwanakan nan ba a ganin karatukan mu, kowa na complain cewa ba a samun karatukan mu a gurare da dama saboda restriction da Facebook suka samu, na cikin strike da sauransu. Saboda haka akwai sabon page da muka buɗe mai suna Ustaz, Ustaz USTAZ, sai ka sa Asadul Islam. To za ka gan Allah da za ga wannan shafi, kai following. Shine shafin mu ne, sabon shafin mu da muke dora karatuka. Shi ma wannan din muna dora, amma shi ma wancan din mun bashi ƙarfi sosai saboda wannan matsalar da wannan din ya samu kafin a kammala gyare-gyaren da ake ciki insha Allah ta'ala. To saboda haka muna kira zuwa ga 'yan uwa su yi following din wancan sabon shafin namu, Ustaz Asadul Islam. Ustaz Asadul Islam zan shi ma typing nashi, sai a je a yi searching, a je a yi following shi ma wancan shafin namu. In Allah ya yarda sai a ci gaba da ganin update namu insha Allah ta'ala. Wannan shine sabon page namu, Ustaz Asadul Islam. Ku gan shi a comment section, ku je ku yi following Allah ya yarda. Saboda haka wannan shine sanarwar nawa. In Allah ya yarda duk sati za mu riƙa sanarwa, sai mu ga nawa jama'a za su ba mu. Wannan shine sanarwar. Allah ta'ala ka biya mu kowa buƙata, duk wanda ya taimaka da wanda yake da niyya ma, Allah ka biya mu kowa bukatansa. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sannan afuwan jama'a, na so in wannan, na ce zan ba da namba. Namba da zan bayar wanda za a iya samun mu guda biyu ne. Akwai guda ɗaya na sakatare wanda shine mai 0 0 0 sai 66 86 25 71. Sai nawa, wannan na sakatare ne. Sai nawa wanda za a iya samu nan Allah yadda domin jin ƙarin bayani shine mai, bari in copy nashi na kaman ba zai yi ba. Zero mai 09 091, sai 54 54, sai 76 76, sai 92 92, sai kuma 54 54. Wannan namba duk wanda ka kira zaka iya samu don neman ƙarin bayani game da wannan neman taimako da ake yi. Za ku iya kira mu ta wannan namba, insha Allah ta'ala za a daga kuma za ka ji jawabai masu gamsarwa. Na farko shine 081 0806686 6686, sai 2571. Na biyu 09154769254. Allah ya daga yana na yi post na shi ma a comment section, ku bi shi ku ɗauka. Duk wanda yake neman ƙarin bayani zai iya tuntuɓa mu ta wannan lambobi. In Allah ya yarda, Allah ba zai ba mu kunya ban Allah ya yarda. Wannan shine. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.